Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. A previous class namu mun yi multiplication of two digit by two digit number. Yau muna so mu yi multiplication of three digits by two digit numbers. So wannan kuka gani three digit ne, amma two digit ne yake multiplying. Last class mun yi two digit ne kuma two digit yake multiplying nasa, amma yau kuma three digit two digit na multiplying. So na farkon nan aka ce multiply 612 by 24, wato kai multiplying 612 da 24. So yanzu wannan shi za ka sa a sama. Za mu yi forming yanzu idan za mu yi column form kenan. Za ka iya yin column form, za ka iya yin expanded form. So yanzu za mu yi column form, za mu yi forming unit, tens da kuma 100 namu. Sannan sai mu saka 612, 612, sannan sai mu multiplying by 24. Kun ga yadda yake tafiya ko? 4 2, babu na gaba, ballantana ka sa a 100. So haka za ka jera su, sai ka fara multiplication ɗinka. So in ka fara da unit yanzu, daga shi za ka fara, sannan sai ka zagaye nambobin da shi. So 4 times 2, huɗu sau biyu kenan. Huɗu ka sake kawo wani huɗu, kaga takwas kenan. So shine a nan. Sannan huɗu sau ɗaya, huɗu sau ɗaya kaga huɗu ne. So nan 4 kenan. Sannan huɗu sau shida nawa kenan? Huɗu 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 sau shida ko kuma shida shida sau huɗu nawa kenan? Zai baka 24. So amma matsalan yanzu nan an je ƙarshe, kaga duka 24 kan za ka ɗauka ka sa kenan, tunda babu wannan ba a gaba. So yanzu sai mu sa 24 mu. So mun goma da wannan line na unit, sai mu da kan tens, shi ma mu zagaye number da shi. 2 times 2, biyu sau biyu kenan. Biyu sau biyu kaga huɗu kenan. So yanzu nan gurin za mu yi shifting step ɗaya, dama na ce muku, sai nan gurin ya zama huɗu. Sai mu sake biyu sau ɗaya, kaga muna da biyu. Sannan biyu sau shida ko kuma shida sau biyu, kaga muna da 12. So shi ma nan tunda an zo ƙarshe, kaga za mu sa 12 mu gaba ɗaya, mu sa biyu a nan, mu sa ɗaya a nan. So yanzu kaga ba mu gama ba, ba kamar last multiplications da muke masu one one digit ba. Idan ya kai two digit ko kuma three, so kaga dole ne sai mun yi addition yanzu. Sai mu haɗa su. Yanzu takwas ka haɗa da babu, kaga takwas ɗinka zai sauko. Huɗu ka haɗa da huɗu nawa ne? Kaga takwas. Huɗu ka haɗa da biyu nawa? Shida. Biyu ka haɗa da biyu nawa? Kaga huɗu. Sannan ɗayanka zai sauko, nan babu ne, babun ka haɗa da ɗaya kaga kana da ɗayanka. So wannan shine multiplication ɗin wannan number using column form. Sannan akwai expanded form, shi ma za ku iya using expanded form. Za mu bar muku shi wannan ku solve shi, ku ajiye mana ansan ku a comment section. Sannan bari mu fara muku expanded form ɗin tukuna, sai mu bar muku ku ajiye mana ansan ku a comment section. So shi idan za ka yi expanded form ɗin, za ka ce 612 by 24. So ya za ka yi masa? Za ka iya splitting ɗin wancan. Maimakon yanzu a last video namu shi wannan number muka raba kashi biyu, so yanzu kuma za mu iya raba wannan number kashi biyu, saboda idan ka raba wannan yanzu zai zama to 600 da 10 da 12. Za ka yi multiplication kashi uku ne: 600 ka yi multiplying da 24, 10 ka yi multiplying da 24, biyu ka yi multiplying da 24. So amma yanzu idan ka yi splitting wannan, kawai za ka yi 20 ka yi multiplying da wannan, sai huɗu ma ka yi multiplying da wannan. So yanzu bari mu yi splitting ɗayan. Kaga sai mu ce 612 multiplied by, yanzu nan sai mu raba shi, 20 plus 4. To shine sai ya zamanto 612 ɗin nan sai ka yi multiplying by 20, kaga guri ɗaya kenan, plus 612 ɗin nan sai ka yi multiplying by 4. Saɓanin yanzu idan muka ce za mu yi splitting ɗin wannan 612 ɗin, 600 daban, 10 daban, 2 daban, kaga guri uku za mu samu kenan na multiplication ɗin nan. So wannan shine abin da ya sa muka yi splitting ɗin sa haka. So za mu bar muku ku solve, ku ajiye mana ansan ku a comment section. Mun gode da kallon bidiyon mu. Kadda ku manta, idan ba ku yi subscribing YouTube channel ɗin mu ba, ku yi @AjinKoyonLissafi, sannan ku yi following ɗin mu a Facebook da Instagram da TikTok duka @AjinKoyonLissafi, sannan ku yi sharing. Mun gode.